بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وإخلاصا وتوفيقا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Dukan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjidin Tauhid, a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya daidai da 17 ga watan Jumada al-Akhira, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 8 ga watan 12, watan Disamba, miladiya ta 2025, domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Fadlul Islam na babban malami da Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah subhanahu wa ta'ala ya ji gashi.
Amin.
Idan ba manta ba, a darasi da ya gabata mun kare baban da malam ya kawo mana bayani wanda yake cewa anna Allah ihtajaza tawbata ala sahibil bid'ah. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya sha makance ma ma'abocin wato bid'a wato tuba. Wato Ubangiji subhanahu wa ta'ala bai mishi tawfiki, bai mishi gamdakatar na ya tuba, kamar yadda bayani ya gabata akan ma'anar wannan hadisi da Anas dan Malik ya rawaito shi, cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ihtajaza tauba, ya sha makance tuba an sahibil bid'a, akan ma'abocin bid'a. Da bayani ya gabata cewa ya sha makance tuba ba yana nihin ba cewa idan dan bid'a ya tuba Allah zai karɓa, a'a, cewa Allah zai miki tawfiki, zai miki gamdakatar na ya fahimci cewa a kan kuskure yake, ya tuba ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka sha buga misali a karatuttuka da suka gabata cewa shi dan bid'a yana ganin cewa aikin kirki ne, wanda da yana kan shi wanda yake saɓanin wanda yake aikata saɓan Allah. Wanda yake aikata saɓan Allah shi daman ya san wannan abin saɓan Allah ne, kuma ya san sarai zunubi yake samu akan wannan.
Na'am.
Shi ne muka ba da misali kamar mutumin da yake zawa yana kiɗi, yana yin waƙa, ya san waƙa saɓan Allah ne, ya san ba lada ba yake samu yana yin wannan waƙa.
Na'am.
To wanda ya zo yake yin waƙa kuma amma a waƙa tashi da yaban annabi, amma dai duka kiɗi ne yake rerawa. Shi wannan kiɗin da yake yana yaban annabi da kiɗi, yana ganin me yake so?
Lada.
Lada yake samu. Kenan kaga da wuya zai zama to ya bar wannan abin da ya kasance yana yi. To shine malamai suka ce ɗan bid'a, kamar yadda hadisi ne da Anas ya rawaito, Allah ya sha makance mishi wato abin da ya shafi ƙofar wato tuba, ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ana samun ɗaiɗaiku wanda suke aikata bid'a kuma ga wani da ƙarshe sun tuba, amma dai ɗaiɗaiku ne a cikin wato al'umma, kamar yadda bayani wato ya gabata. Yau da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kenan za mu tashi a baban da ke biyowa wato bayan wannan babe da muka gani. Malam yake cewa na shukuran
Ko kashe shi.
ko a an yi shaka ana yi ana yi.
Yana
Malam yake cewa babun qaulillahi ta'ala ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim ila qawlihi wama kana minal mushrikeen wa qawlihi ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. وفيه حديث الخوارج وقد تقدم. وفيه أنه صلى الله عليه وسلم قال: إن آل أبي فلان ليسوا بأولياء إنما أوليائي المتقون. وفيه أيضا عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم ذكر له أن بعض الصحابة قال: أما أنا فلا آكل اللحم. وقال الآخر: أما أنا فأقوم ولا أنام. وقال آخر: أما أنا فلا أتزوج النساء. وقال آخر: أما أنا فأصوم ولا أفطر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لكنني أقوم وأنام وأصوم وأفطر وأتزوج النساء وآكل اللحم, فمن رغب عن سنتي فليس مني. فتأمل إذا كان بعض الصحابة لما أرادوا التبتل للعبادة قيل فيه هذا الكلام الغليظ وسمي فعله رغوبا عن السنة, فما ظنك بغير هذا من البدع، وما ظنك بغير الصحابة. Wato wannan shine baban da malam ya kawo mana, ya ce babun bai yi mishi ba suna, wanda idan malam bai mishi ba suna zaka gani yana da alaka da baban da wato ya gabata. Sai ce qaulillahi ta'ala, faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake cewa: ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi Ibrahim. Ya ku ma'abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, dan me kuke wannan jayayya akan Annabi Ibrahim? Wanda ayar da take gabanin wannan aya, Allah subhanahu wata'ala yana cewa: inna awlan nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Allah subhanahu wata'ala yana cewa game da abin da ya shahi mafi cancanta ga sha'anin wato Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah yake lallazina taba'u, su ne wanda suka bi Annabi Ibrahim a zamanin shi, suka yi imani da shi. Sannan Allah ya ce wa hadha nabiyyu, da wannan annabin, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladina amanu, da wanda kuma suka yi imani da wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma suka yi imani da cewa Annabi Ibrahim annabin Allah ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. To a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce: ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahima, wai dan me kuke wannan jayayya game da abin da ya shafi Annabi Ibrahim? Wama unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di, alhali ba a sabkar ba da at-taura, ba a sabkar ba da injila illa min ba'dihi, sai dai bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Allah ya ce: afala ta'qilun, shin ba za ku hankalta ba, ku hankalta akan wannan lamari? Menene Ahlul kitabi suke jayayya akan shi? Su ne Yahudawa da ƴan mushan. Ai Yahudawa suka zo suke cewa ai Annabi Ibrahim ba Yahudi. Su ma Nasara suka zo suka ce ai Annabi Ibrahim ai ba Nasare ne, Nasara ne. To shine Allah subhanahu wata'ala yake musu wato rarauka kan wannan iddi'ai da suke. Allah yake cewa: ya kuma abota littafi, wai dan me kuke wannan jayayya ta kowa so yake a ce Annabi Ibrahim naki ne? Ku Yahudawa kun ce Annabi Ibrahim naku ne, ku Nasarawa kun ce Annabi Ibrahim naku ne. Alhali Allah ya ce: wa ma unzilat at-tauratu wal injilu illa min ba'di. At-taurat da kuke cewa littafin ku ne an sabko muku, ko Injila kuma na ɗan mishan. To ba a saukar da at-taura ba, ba a saukar da Injila ba face sai bayan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wanda tun bayan shi shi da ya wuce can da shekaru bila adadi tukun aka sabko muku at-taura, ku kuma aka sabko muku Injila, kuma ku zo ku ce yanzu Annabi Ibrahim naku ne, ba Yahude ne, kuma ku ce Annabi Ibrahim wato ba Nasare ne. Allah subhanahu wataala ya ce musu: afala taqilun, shin ba ku hankalta ku gani wannan? Tunan menene kowa yake so ya zamanto cewa Annabi Ibrahim nake? Saboda Annabi Ibrahim ya kasance kan hanya ta wato ikhlas. Ibrahim ya kasance akan hanya mai kakkiya ta tauhidi, ta kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. To su ƴan mishan da Yahudawa so suke su a ce wannan hanyar ta Annabi Ibrahim ita ce hanyar su. Wannan malam ya kawo shi ne don ya mana nuni akan aikin da kake aikatawa do Duk lokacin da kake nasabta kanka da wani abu, da wani aiki ko wata kabila ko wani addini, matuƙar aikin ka bai nuna ba cewa kana aikata wannan, to aikin banza ne. Kamar misali akan bid'a, kai ne wanda kake aikata bid'a, amma ka zo ka ce mu ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce mu ne Muhammadawa, mu ne masu ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali kuma kana aikata sabanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kenan ka gani intisabinka, danganuwarka da kake cewa kai kake bin manzon Allah ko kuma kai masoyin manzon Allah ne, matuƙar kana saba ma shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ba za ka zamanto ba cewa cikin shi kake, cikin mabiyan shi kake. To shine Allah subhanahu wataala nan yake musu rarauka cewa afala taqilun, shin ba za ku wato hankalta ba, ku zamanto kun lura cewa abin ba wai danganta ba kaina ne ba akan cewa ni mabiyin Annabi Ibrahim ne ko ni wato mabiyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, alhali kuma banna bin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zo da shi. Shi yasa can ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wama kana minal mushrikin. Sai ya ce walakin kana hanifan muslima. Ibrahim ya kasance hanif ne, ya karkace ma dukkan wani abu wanda yake na bid'a, ya miƙa kanshi zuwa ga kyautata ibada, ikhlasi ga Ubangiji subhanahu wata'ala, yana tsarkake ibada shi ga Allah, sannan musliman, wato shi musulmi ne mai kaɗaita Allah, bai gama bauta Allah da wani. Yace wa ma kana minal mushrikin, bai kasance ba daga cikin wanda suke wato mushrikai. Ko kuma wanda kuke Yahudawa, kun kasance kuna hada bauta Allah da wani, ‘yan mishan kuna haɗa bauta Allah da wani, kuna cewa Isa Allah ne, Maryam Allah ce, Allah ma Allah ne. To alhali kuma Ubangiji subhanahu wata'ala shi kaɗai ya cancanta a bautawa. Kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kaɗaita Allah, bai haɗa bauta Allah da wani ba, ya tsarkake bauta ga Allah subhanahu wata'ala wato shi kaɗai, kuma shi musulmi ne. Ina wannan ayar da malam ya buɗe mana ita a wannan baban dan ya mana nuni cewa duk lokacin da ka zo kana nasabta kanka ga wani abu, matuƙar wannan abun ba aikin daidai ba ne kake, komin kyawun abun, to ba za a ce maka ba wane kai ne ahli sunna, ko wane kai ne masoyin manzon Allah, ko wane kai ne kaza.
Na'am.
Ko da ko mutum ahli sunna ne, ka zo ka ce ni wani ahli sunna ne, amma a same ka bakka yin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan sunnar taka a baki take, ba sunna bace wadda take a aikace. Shi kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so ake mutum ya yi ta a aikace, ya zamanto aikin shi ya nuna cewa wani mabiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. To sai malam ya ce wa qawluhu, haka da faɗa Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Allah yake cewa wa man yarghabu an millati Ibrahim, dukkan mutumin da ya zamanto yana kyama wato ta tafarki na Annabi Ibrahim, ko kuma ka ce babu wanda yake kyamar tafarki na Annabi Ibrahim, wanda shine musulunci, shine kyautata wato ikhlasi da tsarkake bauta ga Allah subhanahu wata'ala, ya ce illa man safiha nafsahu, face sai mutumin da ya wawantar da kai. Allah ya ce walaqad istafainahu fid dunya, Annabi Ibrahim mu muka zaɓe shi a duniya, wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka ya kasance a gobe ranar tashin alkiyama yana daga cikin wato bayan Allah wanda suke managartattu. Allah ya ce babu wanda zai kyamaci sunna ko kuma tafarki na Annabi Ibrahim, wanda tafarkin Annabi Ibrahim shine wato ikhlasi, tsarkake Ubangiji subhanahu wata'ala da bauta. Allah ya ce illa man safiha nafsahu, sai mutumin da ya zamanto ya wawantar da kanshi. Dukkan mutumin da ya zamanto ya bar tafarki na ikhlasi, tafarki na kaɗaita Allah da bauta, to wannan mutumin ya zamanto ya wawantar da kwakwalwar shi ne.
Na'am.
Allah ya ce walaqad istafainahu, haqiqa Annabi Ibrahim mu ne muka zaɓe shi fi duniya, tun a nan duniya. Allah ya ce wa innahu fil akhirati lamina salihin. Haka a gobe ranar tashin alƙiyama yana daga cikin bayi wanda suke wato managartattu, bayi wanda suke na kirki. Gaba Allah ya ce iz qala lahu rabbuhu aslim.
Lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce mishi ya leƙa wuya ya sallama ga abin da ya shafi addinin musulunci, qala aslamtu li rabbil alamin, na miƙa wuya na sallama ga Allah subhanahu wata'ala wanda yake shine ubangijin talikai. Wato na tsarkake ibadata da zan aikata ta gabaki ɗaya ga Allah subhanahu wata'ala, da kuma barin dukkan wani bautan wani abu wanda yake koma bayan Ubangiji subhanahu wata'ala. Da Annabi Ibrahim mun gani a zamanin shi inda suke bautawa gumakai, gumakai ake bautawa. Ya zo ƙarshe ya sassare kan wannan gumakai ga baki ɗaya. Suka zo suka ce wa ya sare wannan gumakai? Ya ce babban nasu ne ya sare, ya bar musu babban, ya ɗora abin da ya sare wajen babban. Aka ce waye ya sare? Ya ce babban ne. To su kansu ai sun san gumakan nan ba su koyi.
Na'am.
Su sun fahimci ne wa ya sare.
Na'am.
Kenan shi ne saboda za a fita Annabi Ibrahim ya ce a shi bai ɗan jin jikin shi zai zamna. Da suka wuta suka bar wurin, ya je sassare duka wato gumaka. Da ya zo aka tambaye shi man fa'ala hadha bi alihatina, waye ya aikata ma uwayen jijiyanmu, wato allolin namu yau waye ya musu wannan ta'asir? To ka gani an ce ana ma Allah wannan abu, ka gani abu ne wanda babu hankali.
Na'am.
Yace ai wancan babban nasu ne ya aikata musu, saboda shi babba ne kuna bin yara kenan ya wannan in musu. Daga ƙarshe dai suka fahimci cewa fa Annabi Ibrahim ne ya musu wannan aiki. A lokacin suka nemi wato hallaka shi, suka hura wuta, suka tada wuta, wuta ta tashi ta tashi ta tashi ta tashi. Ya zo ya yi mine, ya aka ce za a jefa shi cikin wannan wutan. Wutan ma saboda zahinta ba su iya kusantarta, ba su iya kusantarta, na'am. Sai dai ya zamanto mine suka ɗaɗɗarma shaka, da suka ɗaɗɗarma shi aka cilla shi wutan. Da aka cilla shi kuma Ubangiji subhanahu wata'ala a lokacin ya ce kunna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan ya kirayi wutan ya ce ki zamanto mai aminci, ki zamanto mai sanyi, sanyin ma mai aminci. Dan kada ya zamanto in aka ce sanyi ka san sanyi yayi yawa ai azaba ne.
Allahu Akbar. Gaskiya.
Yanzu sanyi muna zamanin sanyi in yayi yawa ai baka iya ba. Barantana wanda suke matasa irin su Malam Binyamin, to sai a hankali. Aka ce sanyin ma sanyi ne aminci.
Na'am.
Haka Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da shi. Sun je wa shi wutan komai shi bai kife.
Allahu Akbar.
Malamai suka ce igiyar da aka je wa shi da ita ita ce kawai ta ƙone, amma jikin shi gabaki ɗaya bai zama to ba yayi wata abin da ya shafi illa. Ala kulli hal Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam Allah subhanahu wata'ala shi ya zaɓe shi tun a nan duniya, haka kuma a gobe ranar tashin alkiyama yana daga cikin wato managartan bayi na Ubangiji subhanahu wata'ala. To nan Allah subhanahu wata'ala yana maka nuni cewa babu wanda zai zamanto ya kyamaci tafarki na addini, babu wanda zai kyamaci tafarki na ikhlasi na bin Allah kadai da Allah da bauta shi kadai, sai wanda yake mutumin da ya wawantar da kai, sai wanda yake ya wawantar da kwalluwar shi.
Na'am.
Allah ya ce to Annabi Ibrahim mun zaɓe shi a nan duniya, haka a gobe ranar tashin alƙiyama yana daga cikin wato magabata wanda suke salihan bayi managarta. Sai Allah ya sai malam yake cewa wa qawluhu, haka kuma wa fihi akwai hadisi wanda yake dalili akan wannan baban, shine hadisul khawarij wa qad taqaddam, hadisin da ya gabata wanda yake bayani game da abin da ya shafi khawarijawa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin su cewa yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya, suna fita daga addini kamar yadda idan aka halbi wato wata dabba da kibiya, wannan kibiya za ta cire, za ta tilla wannan dabba ta huta daga cikin jikinta. Manzo Allah yake sun mala yahuduna ilayhi, ya ce sannan kuma ba su dawowa zuwa ga wannan addini. Wannan imani yake nuna mana kenan irin bid'a ta abin da ya shayi khawarij kamar yadda ya bayyana. Sai malam ya ce wa qawluhu, haka da faɗar shi, wa fihi annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, lalle ma'aikin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna ala abi fulani laysu li bi awliya, ya ce ku san da cewa lalle wa iyallan wani ba su wani wato majibancin lamari na. Manzo Allah yake inna ma awliya'i almuttaqun, san da cewa majibincin lamari na wanda nake ƙaunar su su ne suwa, su ne almuttaqun, su ne masu jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Akbar.
Wanda wannan hadisi Manzo Allah yana maka nuni akan cewa fa suwana da suwana da suwani wanda makusantan shi ne. Zai duba mu gani Abi Lahab ne in manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ammin shi ne, Ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
Amin shi na'am.
Amma kai yanzu in ka karanta tabbat yada Abi Lahab ma wa tabbi, sai ka samu ne, sai ka samu lada.
Na'am.
Sai ka samu lada, ko ba haka nan ba?
Na'am.
Kuma ammin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah yana maka nuni cewa fa wane da yake dan dangina, makusanci na, wani ba masoyina ba ne ko kuma ba majibancin lamari na ba ne, ba wata alaka ta da shi, alaƙar waccan ta jini ce. Kenan wannan yake nuna ma alaƙar musulunci tana gaba da ni, tana gaba da alaƙar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam makusantai shi dan ba su ba imani ya zama to ya ce ba waliyan shi ba ne, ba majibancin lamarin shi ba ne. Kenan kai ma haka, duk wanda yake makusancinka matuƙar ba ne imani ba ne, matuƙar ba musulmi ba ne ba, to wannan alaƙa ta musulunci ita ake gabatarwa. Ba za ka gabatar da wani ɗan uwanka musulmi akan shi wancan ɗan uwan naka na jini wanda yake ba musulmi ba, saboda alaƙar musulunci ita ake gabatarwa. To Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa'ancan fa ba majibincin lamari na ba ne ba, ba su ba ne makusanta na ba, duk da suna makusanta na wanda yake wato nan nasaba, amma saboda mene? Saboda addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya barranta da su. Sai ya ce inna ma awliya'i almuttaqun, sannan cewa wa masoyana wanda nake ƙaunar su, su ne wanda suke tsoron Allah subhanahu wata'ala, sawa'un sun kasance makusantana ne na jini ko kuma wasu ne wanda addinin musulunci ne ya gama. Ku duba mu gani Salman al-Farisi, mutumin Farisa ne, amma wajen manzo Allah saboda tsoron Allah shi da mutum musulmi ne, manzo Allah yana ƙaunar shi. Irin su Bilal, Bilal kaga ɗan Habasha ne, baki ne, haka kuma yake da kusanci wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Har wata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa wa Bilal, ya ne nan shi sawunka wato a kusa na a cikin aljanna.
Allahu akbar.
To ka gani ashe abun ba daga danganta ba ne ba. Shi yasa kada ka ce ai mu ne ɗan gidan shehuwa ne.
Na'am.
Shehuwa ne ba abin da zai abukar maka matuƙar baka bi ba Allah, ba danganta ba ce ba. Shi yasa wani yake cewa iyallai wanda ake cewa ali Muhammad, yanzu misali da ka zo kana yin salati kana Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, in kana cewa ala ali Muhammad da iyallan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, nan kana nihin iyallan gidan shi wanda suka yi mene? Suka yi imani. Shi yasa wani yake cewa law lam yakun aluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala qadi Abi Lahab, ko kuma tun warko yake cewa alun nabi hum atba'u millatihi min al-a'ajimi was-sudani wal-arabi, law lam yakun aluhu illa qarabatuhu sallal musalli ala qadi Abi Lahab. Yace idan aka ce alun nabi, yallan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ana nihin atba'u millatihi, su ne ma'abota masu bin millan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Millan annabi sallallahu alaihi wasallam kuma shine addinin musulunci.
Na'am.
Yace min al-a'ajim was sudan wal arab, da wanda suke gwarawa, da wanda suke baƙaƙe, da wanda suke larabawa, da dukkan wani wata kabila ta can daban, matuƙar wanda ya imani ne yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to su wannan ake kira iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace law lam yakun aluhu illa qarabatu, da a ce idan aka ce alun nabi, iyalan manzon Allah, ana nihin kawai makusantan shi na jini. Yace sallal musalli ala faghi Abi Lahab.
Na'am.
Kenan kaga mai yin salati yana ma wane? Yana ma Abi Lahab.
Na'am.
Wato salati. To kai kama Abu Lahab salati wanda Allah ya ce tabbata ya Abi Lahab wa tab.
La.
Kenan kaga ba zai yi ba.
Na'am.
Shi yasa idan aka ce alun nabi, ana nihin wanda suke musulmi, wanda suka yi imani da shi. Na farko wanda za su shiga shine iyallan gidan shi, tun daga matan shi, da wanda suke diyan shi, da wanda suke makusantan shi na jini masu imani, da sahabbai, da kuma wanda suka biyo bayan su har zuwa alƙiyama ta tashi, matuƙar sun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce to wa'annan wanda suka yi imani suke tsoron Allah, wannan su ne wato auliyai, su ne wanda nake ƙauna, su ne majibintan lamarina, su ne wanda suke mummunai, su ne mafi kusanci na a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Idan kaga wannan yake nuna ma addinin musulunci abu ne wanda yake da kima, abu ne wanda yake kusantar da kai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba dangantawa. Duk dangantakarka a zo a ce wani sharifi ne, ana cewa jikan manzon Allah ne, da yau zaka tseda ce cewa ya zano ma kakannin kakannin nashi zuwa manzon Allah, ba zai gana ma ba.
Na'am.
Amma yanzu da ya dage ya ce shi jikan manzon Allah ne, manzon Allah ya ba shi wani abu ya zo da shi cikin addini. To kaga wannan ka san tatsuniya ce.
Na'am.
Addinin musulunci bai buƙatar ƙarin komi, tuntuni a cike yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama mana kowane bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo shi. Idan kaga kawai in kana so ka zamanto daga cikin iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to shine ka bi abin da ya shafi addinin musulunci.
Na'am.
Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake gani mana dukkan mutumin da aikin shi ya jinkirtar da shi, to dangantakar shi ko mun matsayin dangantakar shi ba zai zama to ba ta isar da shi zuwa ga abin da ya shafi Allah subhanahu wa ta'ala. A cewa ne bai yi ba aiki, ya ishe mu misali, mu duba mu gani annabawa, tun daga annabawa za ka ware ɗaukar misali.
Na'am.
Ka san cewa addinin musulunci abu ne wanda dole ne ka yi aiki.
Gaskiya.
Annabi Ibrahim yana da ɗa, ɗan shi aka zo Allah subhanahu wata'ala ya yi kira Annabi Nuh, waru da Annabi Ibrahim mahaifin shi.
Annabi Nuhu. Na'am.
Mahaifin Annabi Ibrahim bai yi ba imani.
Na'am.
Bai yi ba imani. Annabi Ibrahim yana gargaɗe shi ya bar bautan goma kai ya dawo ya komo musulunci, amma bai yi ba imani. Annabi Nuhu ɗan shi, kaga can mahaifin shi, to ɗan shi shi kuma Annabi Nuhu yana kiran shi ya zo ya haiwo teku saboda ga ruwa ko ya zo, ruwan da za a halakar da al'umma. Ya ce a ni na koma sama wancan dutse zai zama to ya sha makance in daga abin da ya shafi wannan ruwa. Ya ce mishi ai babu wani tsira a yau daga lamarin Allah subhanahu wa ta'ala in ban wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kai ba. Karshe Allah subhanahu wa ta'ala ya sha makance Annabi Nuhu tsakankanin shi da ɗan shi, aka hallaka ɗan saboda kafiri ne bai bai imani. Haka ka zo Annabi Lutu, matar shi kaga ba ta yi imani. Ka zo haka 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 zaka ringa ganin musallai daga annabawa. To haka an manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka duba ka gani. Amman shi wanda ya taleleye shi, ya rene shi, ya zamanto ya kare shi daga wajen makiya, wanda in ƙoƙari ne ma ya ba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gudunmuwa wajen ne wajen addinin musulunci. Amma saboda bai yi ba imani, wannan abun bai tseratar da shi. Abun ka gani kenan ba daga dangantaka ba ne, abu kawai daga aiki.
Na'am.
Nafsi nafsi. Alkiyama aka zo abin da ake fara ma daman nafsi nafsi. In ka ga babanka ma tsiriya zaka, in ya ganka ya tsere. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Idan kaga dole ne mutum yayi aiki.
Allahu akbar.
Dangantaka kaina ga wani abu bai zama tawa ya ma amfani.
Na'am.
Matuƙar ba aiki na ba ne wani. Dan in shekara ina cewa ni wani ahli sunna ne, matuƙar ba mu gani ba sunna a tare da kai, matuƙar baka aikata ba wannan sunna tare da kai, wannan bai hana idan ka mutu Allah subhanahu wata'ala ya ma azaba.
Na'am.
Matuƙar ka zo ka rinka cewa mu ne Muhammadawa, mu ne masu san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, su wani su ne wanda ba su san manzon Allah, to aikin ka muke so ya nuna san manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Wanda kake so dole ka nuna kana mishi biyayya, kana abin da ya umarce ka kana yi. Wannan shine wato zai nuna cewa lalle tabbas kana son wani, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To ala kulli hal wannan hadisi ma da ya zo shi dan ya nuna mana cewa wa dangantaka da za ka yi da wani ko da kwai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, matuƙar baka yi ba imani, baka bi ba Allah, to wannan abin ba zai ma ba amfani. Wannan abin ba zai ma ba amfani. Abin da ake so shine ka yi imani, ka bi Allah, ka yi ƙoƙari, ka yi aikin kirki. Gobe ranar tashin alƙiyama sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ji kanka da rahamar shi, wato ya saka aljanna. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu.
Amin.
Sai ma yake cewa qauluhu wa fihi aidan. Haka kuma akwai hadisi daga Anas an Malik ya ga Allah ta tabbata a gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam zukira lahu anna ba'd as-sahaba. Wato wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an ambata miki wasu daga cikin sahabbai suna cewa Amma ana fala akulu laham. Ɗaya daga cikin su yake cewa amma ni fa kai daga yau fa ba ni ba cin nama. Wa qala akhar, wani ya ce amma ana fa aqumu wala ana, ce ni daga yau kullun sallar dare zan ringa yi, qiyamul layl kawai zan ringa yi, fala anamu, ba zan ringa barci ba. Wa qala akhar, wani ya ce amma ana fala atazawwaju nisa, ya ce kai ni fa daga yau ba ni ba arman wata mata, kawai haka zan tsaya a gwagwaro na kamar yadda su malam Binyamin suke yi. Wa qala akhar, ɗaya yake cewa amma ana fa asum wala uftir, ni wa daga yau kawai kullun azumi, ba ni ba cin abinci da rana. Wanda wannan wata rana wasu ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo gidan manzon Allah, suke tambayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai yaya ibada da aikata aikatan manzon Allah yake. Suka ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin ibada, yana yin azumi, wata rana ya ci abinci, yana kwantawa ya yi barci, wata rana ya kiyamul layl, gashi kuma har da mata da iyalai. Sai suka gani kai wannan abin na manzon Allah ai kaɗan ne. To kaji wa, to kaji ai tun daga nan ka san mutum ya bar hanya.
Gaskiya.
Tun daga nan ka san ya bar hanya.
Na'am.
To da suka zo shi guda ya ce ni daga yau la akulul laham, ba ni ba cin nama. Wanda har yanzu akwai irin wani kaga shi ba nama ba, bai cin wani abu mai daɗi, kawai gani yake in ya ci abu mai daɗi wani san duniya ne. A ba san duniya ba ne.
Na'am.
Ka ci abinci mai daɗi, ka sha abin sha mai daɗi. Zaka gani in abinci zai ci bai ci tuwo ma fa abinci bai ci, sai dai ya ci kamzo, kamzan ma sai ya gasa shi wai ya ci.
Na'am.
Wani zaka ji an ce ruwa ma wai bai sha haka, saboda kai ya ji gardi daɗin ruwa, sai ya nemo bagaruwa. An san bagaruwa?
Na'am.
Sai ya sa bagaruwa a ruwa wai kuma ya sha, wai duk gudun duniya. To kaga wannan ai takura ma kanka ne kai.
Gaskiya.
Addinin musulunci bai karantar da kai ba haka. Allah subhanahu wataala wannan ni'imomi ne ya ba mu.
Na'am.
In Allah ya wadata ka, ka ci mai daɗi, ka sha mai daɗi, gwalgwadon yadda Allah subhanahu wataala ya baka. To ya ce shi bai cin nama, ba shi ba cin nama. To kaga tun daga nan an samu matsala. Wa qala akharu, shi kuma guda ya ce fa ana fa aqumu wala ana, ya ce daga yau kawai kullun da dare ba ni ba barci, kiyamun layli kawai, kiyamun layli ce zai yi ta yi ba ya yi ba barci. Na gaba ya ce shi ba ba shi ba fala atazawwaju nisa, banna arman mata, ya zan zo ana iktarabat sa'ati kuma yanzu na ringa arman mace ina ji wannan. Ya ce a ba wannan magana. Wa qala akhar, wani ya ce fa asum wa la uftir, shi wa daga yau azumi zai ringa yi, ba shi ba cin abinci da rana, kullun azumi, kullun azumi, kullun azumi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da yayi sai sa aka kira su, ina wani da ya ce wani kaza da kaza da kaza da kaza. Zalla ya ce lakinni aqumu wa ana, kusan da cewa ba ni ina kwantawa in yi barci kuma ina tashi in yi qiyamul layl.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun ga qiyamul layl ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita wajibi ce. Annabi shi akan wajibi ne, qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Amma ga mu ne an baka sunna ce ka tashi kai qiyamul lailin ka wani lokaci, wani lokaci ka bari. Duk da kuma mun yi ƙasa a gwiwa daga Ramadan sai Ramadan, Ramadan in ma kuma in mun samu mun yi 10 na ƙarshe.
Gaskiya.
To ka gani ai abu ne akwai karanci gaskiya.
Gaskiya.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu ni ina tashi in yi qiyamul layl kuma ina kwantawa in yi me ake ce mishi in yi barci. Wa asumu wa aftir, ya ce kai ina yin azumi wataran kuma ina ajiyewa in ƙi yin azumi, wataran in yi azumi, wataran ya aiki. Wannan ana yin azumin nafila. Yace wa atazawwaju nisa, kuma haka ni ina arman mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da armi, kai wanda kake ba kai ba ai. Yace wa akulu laham, ya ce kuma ina cin nama. Sai manzo Allah yake musu to ku san da cewa kamar radiba an sunnati falaysa min, dukkan mutumin da ya kyamaci sunnata falaysa minni, to wani baya tare da ni.
Na'am.
Bai kan tafarki na. Kaga su wannan me suka yi? Ibada ce za su, ibada ce suka huce gona da iri.
Shi yasa ibada ake son al-iqtisadu bil ibada, fil ibada, wato takaitawa a cikin ibada. Kayi da abin da yake akan mutum musulmi shine abin da shari'a ta umurce ka kai matuƙar gwargwadon ƙoƙarin kawo yadda aka umurce ka. Idan baka samu ba kawo wannan, ba a so ka huce gona da iri. To kaga nan sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi, suka huce gona da iri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo su, ya gayi musu. A wata ruwaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɓata rai yayi, ya shiga cikin mushi, ya hau mumbari, ya zo ya ce wai me ya samu wasu al'umma suka zo suke cewa kaza da kaza da kaza da kaza. Yace kusan da cewa ba ni na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku, wato in takwa ce na fi ku takwa.
Na'am.
Amma ya ce wa inni wa usalli wa ana, ina yin sallah cikin dare kuma ina kwantawa. Yace wa asumu wa aftir, ina yin azumi kuma ina ajewa wani lokaci. Yace wa atazawwaju nisa, ya ce kuma ina auren mata, wa akulu lahm, ina cin nama. Faman radiba an sunnati falaysa minni, dukkan mutumin da ya kyamata sunna ta, to wannan baya tare da ni. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fada yayi, in tsoron Allah ne ai kaga baka kai manzo Allah tsoron Allah.
Na'am.
In takwa ce, in wani duk aikin ka baka kai wa aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya ce yana yin kaza, kai ka zo ka ce baka yi ba, ko kuma a'a kai ka zo ka ce a za ka wuce gona da iri. To shi sa a cikin addinin musulunci aka tsoratar da mu game da abin da ya shafi algulu. Me algulu? Shine zurfafawa, wuce gona da iri wajen aikin ibada. Abinda aka ace maka ka je ka yi kaza, to ka yi shi gwargwadon abin da aka ce ma. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wa iyyakum wal ghuluw fi, ka shedunku game da zurfafawa, wuce gona da iri a cikin addini. Ke cewa kusan da cewa innama ahlaka alladhina min qablikum shine al-ghuluw fi aw kama qala. Allah subhanahu wataala yana daga cikin abin da ya halakar da wanda suka zo gabanin ku shine wuce gona da iri a cikin addini. To ka gani ina ma faruka ga wanda shi kuma ga yanda manzon Allah ya ce a yi, kuma ya zama to ya ƙi yin na manzon Allah ya yi wani daban. Ga wanda shi karantarwa ce, sallah cikin addini ne, azumi cikin addini ne, amma ya ce shi ne ya bar wancan na wato yanda manzon Allah ya karantar nashi zai yi ya wuce gona da iri. Wata rana ɗaya daga cikin magabata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaishe yana yin azumi, yana ƙoƙarin ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce yana iya yin azumi shi gabaki da manzo Allah ya ce ai ba a yin siyamun da kai azumi Litinin, Alhamis, ko kuma kai uku a kwana a cikin wata. In kai azumi uku a cikin wata, kamar ladan kayan azumin wata guda ne.
Allahu akbar.
Yace a ya Rasulullah, ai ni uku ya mun kai. Yace to kai yau in kai gobe ka aje, yau in kai gobe ka aje. Shi a hakan nan in ma ya mishi kaɗan. Yace to babu sama da haka. Yau kai gobe ka aje, siyamu Dawud. Yau kai gobe ka aje, sai ya zama to kai rabin shekara kana azumi, rabi kana ne kana cin abinci kana huta. To ya riƙe dai akan wannan, sai da ya tsufa ya tsufa ya tsufa yake nadama, saboda ya ɗauko alƙawarin cewa zai yi dai. Yake cewa ina ma kashi ya ɗauki zaɓin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa ya yi uku a kowane wata. To shi addinin musulunci duk lokacin da ka zamanto ka tsananta ma kanka, to addini shi ya rinjaye.
Na'am.
Shi addinin musulunci tsaka tsakiya addini ne wanda ya zo ya karantar da mu akan tsaki tsaki, babu tsanantawa. Duk wanda ka gani yana tsanantawa game da abin da ya shafi sha'anin addinin musulunci, to yau da gobe addinin musulunci nan sai ya zama to ya rinjaye shi. Shi yasa ka tsaya gwargwadon inda wato sunna ta ajiye ka. Kaji na manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce man raghiba an sunnati fa laysa minni. Dukkan mutumin da ya kyamaci sunna ta, to fa laysa minni, to wani baya tare da ni, bai kan tafarki na, bai kan sunnar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ka zamanto kana iddi'ai, kana kiran cewa ai kai kake bin sunna, kai ne kaza, kai ne kaza, to matakar baka yin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, to wani kamar ka kyamaci sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Yasa wancan ayar da muka gani ma, wa man yarghaba an millata Ibrahim illa man safiha nafsa wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sai malai yake cewa fa ta'ammal idza kana ba'd as-sahabati lamma aradu tabattul lil ibada. Yace ya kai dan uwa, kai ka ɗau lura, ka ɗau izina game da wannan. Idan ya kasance wasu daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamma aradu tabattul lil ibada, lokacin da suka nemi, suka nufaci yankewa su zamanto kawai su sun zamanto mutafarrigina lil ibada, ba abin da suke sai ibada. Kila fihi hadha kalam, akan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, ya gani musu wannan magana al-ghaliz wanda take mai kaushi, ya ce musu dukkan wanda ya kyamaci sunna ta fa laysa minni, bai tare da ni. Wa summiya fi'luhu rughuban an sunna, sannan aka sanya wannan aikin da suke aikatawa kyama ce ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce fa ma zannuka bi ghairi hadha min al-bid'ah, to me kake tunani game da abin da yake sabanin wannan na wanda shi bid'a ce zai kirkiro ya zama to yana aikatawa? Idan wanda sunna ce ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai aikata ta hanyar wuce gona da ke aikatawa, yayi yayi ya kai matuƙa, ai a zahiri yake ce a ai wannan yayi aiki sosai, ko ba haka nan ba? To idan shi zai yi wannan, a ce mishi ya kyamaci sunnan manzon Allah, a ce bai tare da manzon Allah, to ina ga wanda shi kwata-kwata sunnan ce ya murɗe ya juya ya ce ba ita ba za a yi? Eh, a to kaga ya kawo tashi sabuwa. To wanne ya hi dama dama? Kaga yaka ce wanda wancan yake, wanda shi na annabin ne amma ya kusa hujja, ya fi dama dama, shi ma ba dama dama ba ne. Maza Allah ya ce to fa laysa minni, bai tare da ni. To kai wanda ka kirkiro abu ba ka kawo ka ce wani can ya gamu da manzon Allah a Aljazair, wai wa Aljazair suka gamu da manzon Allah ya bashi ka kuma kiri da kiriwa bayan wajen shekara 1000 da mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga abu ne wanda hankali bai ɗauka. Alhamdulillah, mu a wannan zamanin mutane suna da hankali.
Na'am.
Akwai yawa masu hankali. Muna roƙon Allah ya kare mana hankalin kuma ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Wani in ka gani yana ga yin wani abu sai ka ɗauka wani bai da hankali ko kuma wani ne ya tsari.
Wallahi.
To gamdakatar ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare.
Amin.
Shine wani yake fa ma zannuka bi ghairi hadha min al-bid'ah. To ni kake tunani ga wanda zai zamanto yana aikata wani abu na abin da ya shafi bid'a? Wa ma zannuka bi ghairi sahabati, kuma me kake zato ga wanda yake ba sahabi ba? In can sahabi ne, manzon Allah ya ce wanda yake yin irin wannan, yake yin kaza, bai tare da ni, sahabi ba. To ina ga wanda ya zo kusa da Dajjal, duniya gantiniyar sai yau ya rage dubu mutuwa hijira wa 1447. An hali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wasa'ati ka hatai, ya ce ni da tashin alkiyama kamar haka ne, yayi nuni da ya zo ji. To kamar haka in ka duba daga nan zawwa nan, an yi nan duka, an yi nan duka, abin da ya rage a ce nan kiyama ta tashi. Kuma a cikin nan in an yi shekara 1447 kake ga za a maimaita su a gaba? Allah wa Allah ne kaɗai mafi sani.
Na'am.
To ina ga wanda yake ba sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ringa yin wani abu ya wuce gona da iri? Ko da sunnan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka wuce gona da iri.
Na'am.
Saboda a cikin Ahlus sunna ma zaka samu wani ne yana wuce gona da iri da abin ya wuce. A'a, ita sunna so ake kayi da yanda manzon Allah ya karanta.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sauƙi ya kawo addini. Misali wani zaka gani ƙasar ma bulaguro, yanzu misali an ce kai bulaguro kai ƙasar. To a zamanin yanzu Allah ya hore mana hanyoyin bulaguro, wasa'i. Yanzu misali daga nan zaka sai wata alle, sai aka dora kai jirgi, ka hau jirgi ka tafi a da zaka yi ƙasar ko ba za ka yi ba? Za ka yi, saboda mene ne? Bulaguro ne kai.
Allah ne ya sare ma hanyar tafiya ba irin ta da bake da kai wahala sosai.
Na'am.
Amma duk da haka da kai ma akwai wata wahala da kai. Bulaguro ko mun kaɗan kin shi akwai wahala. Akwai wahala, akwai duka ka takuru. To za ka yi kasarinka.
Ko ajiye azumi.
Ko ka ajiye azumi. Ko ka ajiye azumi. Wata rana zan mu zo daga vakansu, wani bawan Allah mun yi jirgi guda da shi kan daga Turkiya zawwa nan Nijar. To sai ni ban ɗauko ba azumi. Ban ɗauko ba azumi saboda daga Madina zan mu taso da sahi wajen da asuba haka, kuma mu tafi Turkiya, kuma mu zo mu tarbi rana. Idan kaga abin zai zama to ka shiga canjin yanayi yawa, sai zama to kana ta rana zata waɗa ma kuma ku tashi ku tarbi rana, kuna tarbarta. To shi daga Amurka ya zo ya ɗauko azumi kuma yana Turkiya, sai zama to sa'ad din nashi ya zama to awannin sai ka kusa wajen ka katar da ma da ba. To kaga ai dora ma kai ne.
Gaskiya.
Shari'a ta baka dama ka aiki.
Na'am.
Muka zo zan mu taho Nijar, yana duba mantar ya ce deja wa yanzu a Niamey da Nijar kuma mu ga rana. Yace nace a dole ya lalatawa da takarda. Yace a ai a yawai ba mai irin yan bari. Yace sai na dan buɗe wai su taga haka. Yace to kalla ka kai ko ka san sanin cewa azumi ba a shan ruwa sai rana tawa.
Sai rana
To kaga wannan me ya kawo?
Matsa maka tsanani.
Matsawa da tsanani.
Na'am.
To shi addinin musulunci abu ne wanda Allah ya gato. Ba wai irin Allah ya ba mu sauƙin naƙalin tawasu, naƙalin ijtimai, abin da zai ɗauke ka daga nan ya kai ka nan. Wata kana iya tafiyar da zaka yi. Yanzu misali in ka taso daga a ce Saudiya zaka zo nan Niger, in an kana azumi to ƙarin ka deja ne ka ƙara awa ne. Yanzu misali in a can awa 12 ne ka ɗauko azumi zaka yi, to ya koma awa goma sha nawa? 14. To in gaba da Niger kamar kana karɓar rana. To ka gani akwai tsanani a cikin karatu ma wanda jikin shi bai saba ba.
Gaskiya.
To Allah subhanahu wata'ala ya ka sauƙi, aka ce in kana bulaguro ka ajiye azumi bayan Ramadan karama. To ka gani wannan wanda yake wai akan ibada. To wanda kuma ya dawo wanda ba kan sunna ba, ina ni wannan wanda yake akan sunna, wanda shi kuma zai kirkiro wani abu. Ka gani wai mutum ya ringa cewa wai wannan abun ma ya yi wanda manzon Allah ya zo da shi. Ga irin wanda suke zawa suna cewa salatul fati ya yi salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya zo da shi. Kaga abu ne wanda kwata-kwata kai kanka in ka zuto ba ka ji ba kunya ka zo ka ga wannan magana.
Gaskiya.
Wallahi mutane musamman ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kawai ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai irin yadda ka san manzon Allah na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ita a bakin a wajen mutane. Kawai a baka ne, a baki ne mutane suke faɗi cewa su suna son manzon Allah, su ne masu son manzon Allah. Shi kuma faɗin ka a baki bai yi.
Na'am.
In ba aikin ka ba ya nuna, aikin ka shine zai nuna. Kai aikin ka zai nuna matuƙar bakin ka bai faɗi ba, wani za a gane cewa wani kana son manzon Allah.
Na'am.
Saboda ni an ganka kana koyi da shi, kullum ne ma kake ni manzon Allah yake ayi kai. Ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka hannu.
Na'am.
Saboda shi aka turo ma, kuma shi Allah yake laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Idan ka gani wannan abu duka ya kamata mutum ya zama to ya bari shi. Shine ƙarshen nan malam yake mana to ina tunaninka ga wanda yake ba sahabi ba, kuma da wanda yake ba ma wai kan sunna ba yake, abun bid'a ne ya zo yake. To ka gani abun wato ashe wancan manzon Allah ya ce mishi ya kyamaci sunna wanda ya wuta daga millan manzon Allah. To wannan kuma me za a ce mishi? Allah subhanahu wataala ya dace da mu.
Gaskiya. Amin.
Allah subhanahu wataala ya kare mana imani.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dan za mu tsaya abin da muka faɗi daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana.
Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.